ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alƙiyama, Allah ya sa mana daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta Juma'a 15 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1441, wadda ta zo daidai da ranar 9 ga watan 5 miladin haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2020 daidai. Yau ma Allah ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan makaranta tamu wadda muke gabatar da wannan tafsiri na watan Ramadana a cikin wannan gari namu na Jimeta a wannan jiha tamu ta Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wadda take da helkwata a garin Jos, wacce mariga a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, tare da malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran malaman sunna waɗanda suka gabata. Muna roƙon Allah ya ji ƙan iyayenmu da kakanninmu da sauran bayan Allah na ƙwarai maza da mata, Allah ya gafarta musu. Muna roƙon Allah ya taimaki shugabanmu na wannan lokaci, khalifa na farko a Sheikh Muhammad Sani a Jingir, Allah ya ƙara masa taimako da gudunmawa da kariya tare da mataimakansa a mataki na ƙasa da jihohi da lokal government da rassa da ɗaiɗaikun mutane waɗanda suke ba da gudunmawa duka. Muna roƙon Allah ya ƙara taimaka mana baki ɗaya, ya sanya albarka a rayuwarmu. Muna roƙon Allah da ya ba mu kariya cikin dukkan abin da ka iya zamantowa barazana ne ga rayuwarmu da addininmu. Allah Ubangiji ya tsare ya kare mana maganin wannan damuwa, wannan jarrabawa da ta faɗo ma duniya ta ainihin wato coronavirus. Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙi, ka tsallakar da mu daga waɗannan wato fitintunu na zamani, Allah ya kare. Insha Allah za mu ci gaba da karatu daga yadda muka tsaya zuwa yadda Allah ya so mu kai insha Allahu. Allah rama zai karanta mu ci gaba. Malam bismillah.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Na'am.
وأوفوا بالعهد.
Na'am.
إن العهد كان مسؤولا.
To cikin abubuwa da Allah ya ainihin wato haramtawa al'umma bayansa wanda ba a so a aikata shine wato cin dukiyar marayu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taqrabu malal yatim, Kar ku kuskura ku kusanci wato dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai da abin da yake mafi kyau ga wannan dukiya. Ma'ana idan ta hanya mai kyau ne ya halatta a kusanci dukiyar maraya, ta yadda za a inganta ta, ta yadda za a ciyar da ita gaba, ta yadda za a tsare wannan dukiya daga barin halaka. Kawai nan ba za su yi ba sai an kusance ta. To in ta wannan hanyar ne babu laifi, babu matsala, babu damuwa, wato a zawanto an kusanci wannan dukiya don a killace ta, a kiyaye ta, a ba ta tsaro da kariya na wajen abin da ya shafi ci gabanta da kuma tsare abin da zai kawo mata koma baya. Allah ya ce wanda dukiyar take hannunsa lalle ne lura da haka, hatta ya balaga ashuddahu, har sai in wannan maraya ya kai lokacin girmansa, yana da ƙarfi, yana da hankali, wato shine tsawon shekara 33. Idan wanda yake maraya ne yana hannunka aka baka dukiyarsa, to ko da ya kaga ya kai ga ƙoƙarin gane al'amura, to kada ka ba shi wannan dukiya, kada ka ba shi ya tasarrufi da ita, kuma kada ka bari ta lalace. Wajibi ne a gare ka sai ya kai matsayin cikakken hankali. Idan ya kai ga lokacin da zai iya baiwa kansa abubuwa na fa'ida wanda yake babu wauta ciki, to wannan ana iya ba shi dukiyarsa. To idan za a ba da wannan dukiya, ba wai kai da shi za ka ba da wannan dukiyar ba, kana iya tara jama'a zawal akal, ma'abota hankali wanda yake na kusa, sai a kira jama'a ce to jama'a kun sani wane ya mutu a lokaci kaza, ya bar ɗansa wane ko ya bar ‘ya'yansa su wane da wane, an bani dukiyarsu a hannuna tare da su ɗin kansu, ko kuma dukiyarsa tare da shi kansa, an bani ga yanda aka yi dukiyar, an bani kaza, yanzu ta zama kaza. Kuma a bisa lura da tsari na musulunci, wannan ɗa nasa ko wayannan ‘ya'ya nasa sun balaga, sun yi hankali, sun kai munzulin da shari'a ta ce a ba su dukiyarsu. To ina so ku zamanto shaidu, yau ga dukiyarsu zan ɗauka in mallaka masu a hannunsu.
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم.
Na'am.
وكفى بالله حسيبا.
Allah ya ce idan za ku ba da wannan dukiyar tasu ku miƙa musu, to ku nemo shaidu wanda za ku tabbatar da an ba su wannan dukiya a gabansu. Kuma Allah ya isa ya zamanto wato wakili akan wannan mu'amala da aka yi, ta yadda aka baiwa magada haƙƙinsu a gaban shaidu. To wanda da ya kuskura ya ƙi bin wannan hanya, yana ganin kamar yaron yana da hankali, ya ɗauki dukiyar ya bashi, ya je ya mutsuke ta, ya dawo ya ce to shi yana buƙatar dukiyarsa ko dukiyar da babansa ya bari a hannunsa. To kaga anan ya samu damuwa, don ba zai iya cewa na ɗauka na baka ba, ai na riga na baka dukiyar ka, me za ka zo ka nema a wajena? Zai ce a ne baka bani ba, ai ba haka shari'a ta ce ba, ta ce a nemo shaida ne, kai kuma babu wanda ya san ka bani, don haka ne a biya ni. To kaga wannan mutum ya jefa kansa cikin damuwa. Saboda haka a yi ƙoƙari a ga cewa an tsare dukiyar, bayan an tsare ta a bayar da ita a lokacin da ya kamata a bada, wadda shari'a ta nuna a lokacin da yaro ya hankali ya zamanto balige cikakke. Bayan wannan sai Allah ya ce wa auhu bil ahd, ku cika alƙawari idan kun ɗauki alƙawarin tsakaninku da Allah ko tsakaninku da mutane, kuka yi wannan alƙawari. Kowane ɗan adam yakan ɗauko alƙawari tsakaninsa da Allah akan zai bautata wa Allah, ba zai saba masa ba, zai haɗa shi da kowa ba, ko ba zai haɗa shi da komai ba. To sai ya zo ya girma ya saba wannan al'amari, kaga ya abin da ba daidai ba. Amma duk da haka an tunasar da shi kada a saba alkawarin da aka yi tsakanin bawa da ubangijinsa. Ko a'a, alkawari ne da aka yi tsakaninka da wane, wane ga alkawari da Allah tsakanina da kai, Ka riƙe min shi, kar ka gaya ma kowa ko kuma kar ka bai ma kowa, sai ni da na zo na ce maka kaza ɗin nan, to tsakanina da kai ne haka. To wannan alkawari a cika shi. Saboda haka Allah ya ce innal ahada, lallai shi alkawari, kana mas'ula, ya zama abin tambaya ne. Za a tambayi kowa dangane da alkawarin da ya yi. Saboda haka kar mutum ka yi alkawari da wani ka ce a yi wasa nake maka, a'a, ba a wasa da wannan. Tunda alkawari ake tsakani da Allah akan zan maka kaza, ko zan baka kaza, ko zan tsare maka kaza, ko zan kiyaye maka kaza, ko zan kai ka gure kaza, da makamantan irin waɗannan al'amura da ya gaba ɗaya, to wajibi ne wanda ya wannan alkawarin ya cika, domin ya sani amma bai cika ba za a tambaye shi ranar tashin alkiyama. Allah Ubangiji ya samu dace. Sai Allah ya ce mai:
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Na'am.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Na'am, cikin abubuwan da Allah ya ba da umarni a kiyaye, daga ciki akwai awo. Allah ya ce wa auful kaila, wato ku cika ma'auni. Idan aka zo aka ce ma'auni, ya haɗa da duk wani abin da za a auna akan wata harka ta rayuwar duniya. Akwai abin da za a yi awo da shi kwano, akwai abin da za a awo da shi sikeli, akwai abin da za a yi awo da shi zai zamanto shibir, wato ɗani. Akwai abin da za a gwaje da shi sai ya zamanto ba'a, shine gaba guda. Duk waɗannan abubuwa akan yi awo da su a cikin yadda al'amura suke. Kuma ana yin awo da buhu, ana yi da kwando, ana yi kai da duk wani abin da jama'a suka yi ittifaƙi da shi abin awo ne a wajensu. To ana da buƙata in an zo awon nan a cika shi. Saboda haka shine Allah Maɗaukakin sarki yana cewa idza kiltum, idan za ku auna, lalle ku cika wato ma'auni, ku yi shi bisa dacewa. Saboda haka kun ga yadda waɗansu mutane suke yi, su idan za su auno to sukan taho da babban kwano, in na kwano ɗin ne, ko babban buhu in na buhu ne, ko babban kwando da makamantan irin wannan dai, ko ma su taho da tsohuwan da ya bubbuɗe a ciccika musu don su zo su samu abu mai yawa. Wa iza kaluhum aw wazanuhum yakhsirun. Saboda haka idan za su aunar wa mutane, suna iya ƙoƙarin da za su buɗe abin da suka je awon da shi don a cika musu. Amma idan suka zo aunar wa mutane, sai su ha'inci, su taƙaita, su ɓoye. Allah ya ce wazinu bil qistasil mustaqim, ko wato Allah ya ce idan za ku yi awon nan, ku yi awo da ma'auni wanda yake na adalci, babu cutarwa ga wanda zai saya, babu cutarwa ga mai sayarwa, kowanne ya tsaya da abin da yake mallakarsa. Kenan kaga akwai buƙatar yin awo da sikeli wanda za a auna kilo, a ce gashi da kuɗin kilo ya kama, to sai a zo a ɗora gwargwadon yadda al'amari yake kai sai a ce ga kuɗi. Amma kaga in kwano ne, to ana iya samun matsaloli wadda ake samu a wajen masu awo. Wani za ka samu ya zo da kwanon da ba haka ba. Wata rana na taɓa ganin wani ojoron da ba kowa yake iya ganewa ba. Wato kwano ne sai aka samu ta baya gashi babba, amma ta ciki an ɗan sa ƙarami, sai aka shafe bakin da dalma aka gyara. Saboda haka sai aka zo aka ɗan yi irin fentin bakin kwanon a jiki. To ta yadda za ta tashi ya zamanto a cikin tsakanin kwano guda biyun tsakuwa ne, ƙwayar gero ne ko mene, kana kada haka kicir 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 hakan nan, wannan da haka aka gane. To kaga wannan matsala ce babba. Kuma kamar da ake sa masu awo, wani lokacin za ka samu mutum ya zo ya auna da tsohon buhu, idan zai sai sai samu sabon buhu, sabon buhun ma sai an sa shi a ruwan zafi ya ƙara yan ƙwanewa, sannan a zo a zuba a saida wa mutane a haka. Kana ga buhu tsartsar ya cika, amma nan kuwa ojoro ne da ha'inci. Saboda haka irin waɗannan awo, duk wani abin da za a zo a samu, to yana da kyau Jama'a su cika, li kulli shay'in wafa'un wa tatafif. Kowane irin abu akwai cikawa, akwai tauyewa. To a cika din shine mafi alkhairi ga ainihin wato wanda suke ainihin harka ta awo. Zalika khairun, Allah ya ce wannan shine mafi alkhairi, wa ahsanu tawila, kuma shine mafi kyan bayani wadda za a tsaye a kansa ba tare da an karkata zuwa ga wata matsala da ta saba ma shari'a ba. Saboda haka muna roƙon Allah ya taimake mu da tsayawa kan gaskiya cikin abin da za mu sayar ko za mu sayo, mu tsaya daidai da yadda shari'a take buƙata. Allah ya samu dace. Na'am.
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Na'am.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Na'am. Kaga da yadda al'amarin rayuwa take, Allah yana da buƙatar bayansa su zamanto mutanen ƙwarai, su tsayu akan abin da yake daidai, abin da ka sani kai magana a kansa, wanda baka sani ba kai shiru, abin da ka gani ka tabbatar kai magana a kansa, wanda baka gani ba kai shiru. Amma haka kawai mutum ya zamanto shi komai da shi ake, ko kuma komai yana da ilimi, da an zo abu zai iya tsoma baki ya magana a kai, to wannan ba daidai ba ne. Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmu, kar ka yadda ka tsaya ka ce za ka yi magana ko bayani akan abin da baka da ilimi a kansa. Kar ka aikata abin da baka da ilimi a kansa. Kar baka gani ba ka ce ka gani, kar baka yi ba ka ce ka yi, da makamantan irin wannan. To ba ɗabi'a ba ce ta mutumin ƙwarai, wannan ɗabi'a ce ta mutanen da suke wato fasikai. Mutum ya ja buɗe idonsa kawai, ya shafa wa idonsa bula, ya ce shi abin da bai gani ba ma ya ce ya gani, don dai neman wata biyan buƙata ta rayuwar duniya. To a matsayin mai imani, Allah ya hana haka ɗin, kada a yi. Don haka wajibi ne Allah ya bayyana mana cewa inna sam'a, lallai shi ji wanda Allah ya bai ma kowane ɗan adam jin, wal Basra, da kuma gani ido wanda Allah ya bai ma kowane ɗan adam, wal fu'ada, da kuma zuciya wanda yake ita ce matattara al'amura da yadda za a ainihin wato gyaruwa, za a gyara rayuwa wanda ɗan adam zai iya gyaruwa da ita ya miƙe ya zama bawan Allah na ƙwarai. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jasadi muzghatun idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasada fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya nuna mana to waɗannan abubuwa ni'imomi guda uku nan wato wajibi ne a lura da su. Kamar yadda wani malami yake cewa a fadarkum nu'ama minni salasatun yadi wa lisani wa qalbi muhjaba. Saboda haka yana cewa to lallai ku jama'a kun fa'idanta da wasu abubuwa guda uku da lamun ni'ima da su. Yace wato bakina da idona da kuma zuciya ta wadda take ɓoye. Don haka wannan wato abubuwan amfani ne ga ɗan adam idan ya tsara dokokin Allah da su, kuma zai samu alkhairi. Allah ya ce kullu ula'ika, kowane ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku da aka ambata, kana anhu mas'ula. Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ma'abocin wannan ni'ima ɗin dangane da ni'imar da aka bashi ta gani, me yayi da wannan ni'ima ɗin, dangane da ni'imar da aka bashi ta ji, me yayi da wannan ni'ima ɗin, dangane da ni'imar da aka bashi ta zuciya, a tunani mai kyau, me yayi da su, to duka Allah zai tambaya. Saboda haka kaga akwai babban aiki kenan akan bayin Allah. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya tsare. Allah samu dace. Sai Allah ya ce me?
ولا تمش في الأرض مرحا.
Na'am.
إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
A tsarin ɗan adam a tafiya ma Allah bai bar ɗan adam ba sai da ya karantar da mutum yadda zai tafiya. Allah ya ce wala tamshi fil ardi marahan, kar ka tafi kana tafiya a bayan ƙasa kana maɗe, kana taƙama, kana cika, kana tumbatsa, kana nuna wata isa, kana ƙobarewa, a saki hannun riga guda ɗaya tana jan ƙasa ɗaya kuma an ɗaga kafaɗar da makamantan irin waɗannan ayyuka, wato ana yin sa bisa girman kai da kuma ainihin yanga. Allah ya ce innaka, lalle kai ɗan adam, Wanda kake da irin wannan mummunar ɗabi'a ta girman kai, mummunar ɗabi'a ta ainihin wato nuna isa, wato kai ka sani lan takhriqal arda, baka isa ka keta ƙasa ka nutse cikinta ba. Saboda ka baka da wannan ikon, baka da wannan damar, ba kuma yadda za ka yi da hakan, haka dole za ka zauna a ciki. Don haka kenan kaga wanda baya da wannan iko bai kamata ya girman kai ba, domin girman kai wani al'amari ne wanda ya shafi Ubangiji da shi, shi yake ɓanta da girman kai, shine isa, shi ya isa ya abin da ya ga dama. Amma kai da duk abin da kake gadara lokaci guda kana iya zamanto abin tausayi, kana iya zamanto abin a taimaka ma, kana iya zamanto abin Allah sarki. Yau za ka zo kana tunƙaho kana wata takama a bayan ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walan tabargal jibala tola, kuma baka isa ka kai wani dutse tsawo ba, duk yanda ka kai da toroƙonka. Saboda haka wani dutsen sai ka ɗaga kanka sama sosai kafin ka hango ƙarshensa. Kaga ana iya samun irin waɗannan duwatsu. Ko da mu a nan Najeriya akwai dutsen da za ka yi tafiya mai nisa kana hango shi, ana cewa kana iya hango shi daga kilomita 50 saboda girman dutsen. Saboda kaga wannan ba wani mutum da zai iya kai wannan dutsen. To idan mutum ba zai iya kai ga wannan dutsen ma, me zai iya nuna na girman kai a ciki? Saboda haka girman kai, Hausawa suna ce rawanin tsiya. Don haka 'yan uwa musulmi, a nisanci girman kai. Bai dace ba ga bawan Allah ya zamanto ya siffantu da ɗabi'a ta girman kai, domin hakan yana kawo rashin arziki, rashin albarka a rayuwa a nan duniya da kuma lahira baki ɗaya. Sai Allah ya ce me?
كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
Allah ya ce kullu zalika, wato dukkan wa'annan abubuwa da aka ambata, wayancan kar ai kaza, kada ai kaza, kar ai kaza, kar ai kaza, har yanda aka zo aka hana mu tafiya da ainihin takama da girman kai da saurarrakin su ɗin nan duka, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa'annan ayyuka ga baki ɗayansu kana sayyi'uhu inda rabbika, wato wa'annan sun zamanto miyagun ayyuka ne a wajen Ubangijinka, makaruhan, kuma abin ƙi, Allah baya son su. Saboda haka Allah baya son girman kai, baya goyon baya mai girman kai. Allah baya son jiji da kai, baya goyon baya mai jiji da kai. Allah baya son duk wani abin da za a yi na takama da yanga da nuna ainihin al'amura da aka haramta. Allah Ubangiji ya samu dace. Don haka ‘yan uwa musulmi, wato in ka ga mutum yana girman kai, yana toroko, to in kana da dama yi masa nasiha don ya nisanci wannan mummunan aiki. Idan ko baka da dama, to yi ƙoƙari ka ƙaurace mu'amala da shi domin kar hatsarin da zai shafe shi shafe ka, saboda mummunan wannan ɗabi'a da ya aikata ta girman kai da saɓo ga Ubangiji. Sai Allah ya ce mai:
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة.
Na'am.
ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
To duk irin waɗannan hukunce-hukunce da aka bayyana, Allah ya ce zalika, wato mimma auha ilayka rabbuka, wannan yana daga cikin abin da Ubangijinka ya yi maka wahayi da su. Kada aikata kaza, kada aikata kaza, kada aikata kaza. Ana gargaɗi, ana jan kunne, ana gargaɗi, ana jan kunnen jama'a, kada aikata. Allah ya ce min alhikimatu, na daga hikima na abin da ya shafi shari'o'i, hukunce-hukunce da dokoki wanda ba a taɓa soke su ba. Saboda shari'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ta ƙarshe, babu wani wanda zai zo a ce an soke shari'arsa an kawo wata wanda ta fi tasa sauƙi ko ta fi tasa tsanani, duka babu, tasa ce tabbatacciya wanda Allah ya tabbatar da ita. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taj'al ma'allahi, kuma kada ka kuskura ka haɗa wani tare da Allah ilahan akhara, wani abin bauta daban wanda za a roƙe shi, wanda za a bautata masa, wanda za a nemi kariya, wadda za a nemi ɗaukaka da makamantan irin wannan a wajensu. Duk koma wane ne, babu wanda ya cancanta ya haka a kai sai Allah, wanda ya halicci kowa ya halicci komai. In ko har mutum ya ce bai yadda ba zai aikata abin da yake so, Allah ya ce to fatulqa fi jahannam, Za a jefa shi a cikin wutar jahannama maluman, yana cikin wadda za a zarge su, ba kima, ba daraja, ba mutunci, ba sakamako mai kyau, madahuran, sannan kuma za a kora shi da ƙarfi ya faɗa cikin musiba. Allah Ubangiji ka tsare maka kare mu. Wallahi babban alkhairi ne ga ɗan adam ya riƙa sauraron Alƙur'ani, yana jin abin da malama suke faɗi, kuma ya ɗauki wannan abin ya sanya a cikin aikinsa. Domin yadda rayuwar nan take a irin wannan lokaci wanda yake mutuwa ga ta nan, za ka ga nan da nan ga kada mutum kana tare da shi, kana ba da baya sai a ce maka wane ya mutu. Kaga wannan al'amari ne wanda yake mai ban tsoro. Kana ganin wane mai babban mukami ne, kana ganin wane mai dukiya ne, kana ganin wane kaza kaza ne, kawai sai dai ka ji ana labarin wane ya mutu. To kaga rayuwar haka take, yanda aka zo duniya ba a sani ba, to haka za a bar duniya ba a sani ba. Amma dai lokacin da ka zo duniya baka da hankali, baka da komai, daga baya Allah ya baka hankali, ya baka tunani, ya baka gani, aka karantar da kai hukuncin Allah da dokokin Allah, aka nuna maka ga yadda zaman duniya yake, aka nuna maka ga yadda lahira take, ga sakamakon abin da za a aikata a nan duniya, ga abin da za a samu a lahira. Wanda ya aikata alkhairi ga matsayinsa, wanda ya saba ga matsayinsa, duka an gaya wa ɗan adam. Saboda haka kaga babu abin da ya rage illa ɗan adam kawai miƙa wuya ya amince ya bi dokar Allah don ya samu rahamar Allah. Allah samu dace. Sai Allah ya ce me?
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا.
Na'am.
إنكم لتقولون قولا عظيما.
To dangane da magana ta Laraba ta jahiliya da yadda suke gabatar da al'amuransu, saboda suna ganin su jarumawa ne, mayaka da saurarrakinsu, haihuwar mata su abin kunya ne, har ma suna kaiwa ga idan mutum yana da ya mace yana iya zuwa ya tona rami ya binne ta ya dawo, saboda yana gudun abin kunya. To wannan jawabi ya shiga cikin Laraba, suna ta tattauna wannan al'amari a tsakaninsu. Shine Allah sai ya tambaye su ya ce, afa asfakum, shin kuna tsammani Allah ya zaɓe ku ne, ya tsarkake ku ba tare da sauran wasu al'amura ba? Ai rabbukum bil banina, ya ba ku ‘ya'ya maza, ya zaɓe ku, ku maza kawai za a ba ku. Wata kaza minal mala'ikati inatha, sannan kuma shi ya riƙi daga cikin mala'iku ‘ya'ya mata ga kansa. Shin kuna tsammani haka aka yi? A'a, wannan ba haka aka yi. Innakum, lallai ku masu wannan magana da wannan tunani, lataqulunna, wallahi kuna faɗin magana ƙawalan azima, magana wacce take mai girma ƙwarai da gaske dangane da wannan al'amari da kuka danganta. A ce an yi hukunci an baiwa Allah ‘ya'ya mata, ko kuma kuka ɗauki ‘ya'ya maza, kaga wannan ya zamanto tilka idan kismatan zaiza. Wannan ya zamanto hukunci ne na rashin adalci, hukunci ne na rashin gaskiya. Saboda haka wannan magana ce da yadda dama ka samu mutumin da yake baya da imani da Allah, to bin ra'ayi da son zuciya a wajensa ba a ma magana. Duk abin da zai kawo, zai kawo ne abin da yake yayi ma daidai a zuciyarsa, baya tunanin wani abin da zai zama ya bata ma ransa damuwa ko ya jawo kansa wata damuwa. Allah Ubangiji ya kare mu. Sai Allah ya ce me?
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Allah ya ce walaƙad sarrafna, haƙiƙa mun yi bayani iri daban-daban, daki-daki, kowanne da yadda yake zuwa bayani ɗin nan. Don me? Don mutane su wa'azu su gane. Ai fi hadha alqur'ana, a cikin wannan alqur'ani, na daga misalai wanda Allah ya ba da su a cikin alqur'ani iri daban-daban. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa tilkal amsalu nadribu halin nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimu. Yace wayannan misalai da dama wadda muke buga su a cikin alqur'ani, ba kowa ne yake gane abin da ake mai da wannan ba sai waɗanda suke wato malamai masu hankali. Allah Ubangiji ka sa a kowane lokaci mu zamanto masu gane misalan da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da bayansa. Allah ya ce an yi wannan misalai ne kuma liyadhakkaru, don mutane su wa'aztu da abin da aka kawo na misali ɗin nan. Wasu an hallakar da su da iska, waɗansu an yi girgizar ƙasa, waɗansu an kifar da su, waɗansu ga sunan dai da al'amura suke kasance. Wa ma yaziduhum, Alhali wannan al'amari da aka yi na misalai don a ƙara samun nutsuwa, a ƙara ganewa, a kusanci shari'ar Allah, sai hakan ya zamanto babu wanda ya ƙara masa illa nuhuran, sai ainihin wato ƙara nisantar gaskiya. Don haka su wa'annan mutane babu alkhairi tattare da su. Haka za ka samu wasu mutanen, duk yadda kai ƙoƙarin ka ɗora shi akan gaskiya, sai ga shi kawai ka kawo masa wata hanya ce wanda za ka cuce shi, sai ƙoƙarin kauce maka, ba zai yarda da kai ba. Amma wanda zai cuce shi kuma sai ka ga yana mannewa da shi, yana amincewa da shi, sai ta ɓaci daga baya kuma za a raka tunowa a ce, a kaga wani fa ya gaya mana gaskiya, wani ya gaya mana gaskiya. To dama ita gaskiya idan dai aka ce ga ta nan, to ba yadda za a, idan ba ta tsufa kuma ba ta lalacewa, kuma ba a cewa yau gaskiyar wani ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Allah Ubangiji ka nisance mu da ƙarya, ka nesanta mu ga barin yin ƙarya, ka tabbatar da mu cikin bayanka wato na ƙware masu gaskiya. Saboda haka kun ga Allah Maɗaukakin sarki ya ja hankalin bayinsa, yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku zamanto tare da masu gaskiya. Wato zamantowarka da masu gaskiya ya fi ka zauna kai mai gaskiya ne a cikin marasa gaskiya. Ka zamanto kana tare da masu gaskiya ya fi ka zamanto kai mai gaskiya ne a cikin mutanen da ba su da gaskiya. Domin me yasa? In kana tare da masu gaskiya za ka gyaru lami lafiya ƙalau, lokacin ma da baka san za ka gyaru ba sai ka gyaru. Shi yasa ake cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. To wannan kamar misali yadda al'amarin yake, ba wai zai zo ya shafa maka kanwa a ka ba ne, yana wucewa da ɗan buhunsa ɗis ta ɗan ɗigo a kanka, ya wuce ɗis ta ɗan ɗigo, sai ka ga can an waye gari wani lokacin kanka ya yi fari kamar ka ɗauki kanwa. Wannan shi ake nufi. To haka idan kana tare da masu gaskiya, duk abin da kake tare da shi na ɓarna za ka ga a hankali a hankali a hankali ka watsar, ka zamanto ka ɗabi'antar da su. To amma in kana da gaskiya ne kana cikin mutanen banza, to shi kenan kai ma halakar ka ta zo. In ba ka yi sa'a da gaske ba, kana yi sai wani ya zo ya gaya maka bukar wani, a kaga su ustazu, kai ai mu ba za mu yi ma'ala da kai, kai ustazu ne kaza da kaza, ai ta faɗin waɗansu maganganu wanda za su karya imanin mutum ba ya yi sa'a ba, ƙarshenta shi ma sai ka ga ya watsar da gaskiyar da yake da ita, ya faɗa cikin lalatattun mutane. Allah ya tsare mu.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
To Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana wa man yatawalla Allah wa rasulahu, wanda duk ya jibinci al'amarin Allah da manzansa a cikin abin da ake bayyanawa, ake kuma ainihin wato gaya wa mutane na hukunci da dokoki, ya amince da maganar Allah, ya amince da maganar manzan Allah, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa inna hizballahi humul ghalibuna. Lalle jama'ar Allah waɗanda suka yi imani da Allah suke tare da ainihin wato karantarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce to su ne masu rinjaye. Saboda haka kaga wato gaskiya ita ce mai rinjaye, masu gaskiya kuma su ne masu rinjaye. Saboda haka wannan ɗabi'a ce wanda take ba ta iya canjawa, hakan take kuma haka za ta zamanto matuƙar jama'a suna lura da ita, kuma Allah zai ba su nasara akan haka. Don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Sai ya ce me?
قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa ƙullahum, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya masa ya gaya wa mutanen duniya wanda aka aiko shi zuwa gare su, law kana ma'ahu, lallai da zai kasance tare da Allah akwai wani alihatun alloli, waɗansu alloli, kamata ƙolona kamar yadda kuke faɗi ɗin, inda haka ne, idan lallai kuwa labtaghaw ila dhil arshi sabila. To da su wa'annan alloli ɗin su da kansu za su koma su nemi ina haƙiƙanin Allah yake don ya ba su mafita a cikin matsalolin da za su samu rikicewa.
Kamar yadda Allah ya ce law kana fihi ma alihatun.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Na'am.
فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah ya ce law kana fihi ma, da ya kasance tsakanin sammai da ƙasai, alihatun akwai wasu alloli wanda za a ce ga Allahn sama ga Allahn ƙasa, ko kuma ga Allahn kudu ga Allahn gabar ga na arewa ga na yamma, ko kuma ga Allahn tsakiya. Duka wannan a sama da ƙasa da a ce duka akwai wayannan, lafasa da ta da sama da ƙasan sun ɓaci. Saboda kowa zai kafa iko a nasa ɓangaren ce to boundary adjustment babu shi, don haka ba a yadda a shigo ƙasa ba, ba a yadda a keta sararin samaniya ba, a shigo tekun gure kaza ba. To da a ce hakan akwai allolin, to da irin wannan matsaloli za su samu. Saboda haka kuma tunda babu jagora, babu wanda zai lura da su, shikenan da sun ɓaci sama da ƙasan gabaki ɗaya. To don haka wannan al'amari ne na Allah, Allah shi kaɗai yake, kuma shi ne wanda ake neman taimako a wajensa. Saboda haka kowane irin bauta ko kuma kowace irin bauta da ake yi, wanda ake bautata masa ɗin, idan matsala ta kai matsala sai kaga an watsar da shi an koma zuwa ga Allah. Ana neman Allah ya ba da mafita, sai an fitan kuma sannan sai a sake komawa zuwa ga waccan barna. Allah Ubangiji ya kare mu. Saboda haka jama'a akwai buƙatar a tsaya a riƙe daram da ƙam, a tsaya wajen riƙo da addinin Allah, ya zamanto akwai aƙida ta Ahlus sunna, sannan akwai tabbacin ɗa'a ga Allah da manzansa. Wannan shine zai kawo sanadin cin nasara a duniya, kuma shi zai kawo cin nasara a lahira. Allah Ubangiji ka sa mana daga cikin bayanka na ƙwarai. Sai Allah ya ce mai
سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا.
Allah ya ce subhana, wato tsarki ya tabbata ga Allah. Saboda me? Wato dangane da abin da ake dangantawa ga Allah, a ce yana da ɗa, yana da mata, yana da iyaye, ko yana da mataimaki da saurarakinsu. Wato Allah ya tsarkaka, wa ta'ala kuma ya ɗaukaka, amma ya ƙolo na gabarin abin da ake faɗi. Dangane da duk wani abin da za a faɗi na abokin tarayya ga Allah, to Allah ya fi nan, Allah ya wuce nan. Don haka uluwan kabira, ɗaukaka wanda take babba ƙwarai da gaske. Ba za a ma iya misaltawa da kwatantawa ba. Nisan da Allah ya yi wa sauran abubuwan halitta, bambancin da yake tsakaninsu ba wanda zai iya kwatanta shi ma. Da haka shi yasa aka ce uluwan kabiran, ɗaukaka mafi girma. Saboda haka wajibi ne mu gane yadda al'amura suke. Halittun Allah da aikin Allah kaɗai ya kamata mu lura mu gane Allah ya yi daban da sauran halittu gaba ɗaya. Allah ya yi daban da sauran abubuwan bauta gabaki ɗaya. Don haka Allah shi kaɗai ya cancanta da a bautata masa da kuma girmamawa. Allah ya saba.
بديع السماوات والأرض.
Na'am.
أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة.
Na'am.
وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce badi'us samawati wal ard. Allah shine wanda ya ƙirƙiri ƙasa da sammai gaba ɗaya ba tare da ya ga misalinsu a wajen wani ba. Babu wanda ya ballantana a ce Allah ya gani, a'a shine creator wanda iktara'aha, ya ƙirƙiri wannan al'amari. Don haka wato sammai da ƙasai ga baki ɗaya. Saboda haka sai yana cewa anna yakuna lahu waladun, ko yaya za a ce Allah yana da ɗa a cikin yadda al'amari yake, alhali shine walam takun lahu sahiba, kuma Allah baya da mata, ballantana a ce a ai wance matar Allah ne, don haka Allah ya samar da ɗa tsakaninsa da ita, ko kuma akwai ɗa tsakaninta da mijinta Allah, sunan ɗan kaza, sunan ɗan kaza, wane da wane, kaga duka babu wannan. Saboda haka Allah halittar da ya yi, darajar al'amarin halitta ya fi darajar kasancewar ubantaka. Saboda haka wannan naƙasu ne ga Allah a ce Allah yana da ɗa, halittar da ya yi girman abin da ƙarfin al'amarin ya fi na ainihin a ce wato yana da ɗa. Saboda haka Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana mana. Sai ya ce me?
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن.
Na'am.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Na'am.
إنه كان حليما غفورا.
To Allah Maɗaukakin sarki yana ƙara nuna mana matsayinsa da kuma yadda yake da masu bautata masa da yawa. Saboda haka Allah ya ce tusabbihu lahu as-samawati sab'u, wato sammai guda bakwai, ta ɗaya da abin da yake cikinta, ta biyu da abin da yake cikinta, har zuwa ta bakwai gaba ɗaya dukan suna tasbihi ga Ubangiji. Wal ardina kenan, wal ard wato shine da ƙasa, bai ma'ana al ardina saba, wato ƙasai guda bakwai, su ma ƙasa ta ɗaya da abin da yake cikinta, ƙasa ta biyu da abin da yake cikinta, har zuwa ta bakwai gaba ɗayansu suna tasbihi ne ga Allah, suna kaɗaita Allah, suna girmama Allah. Saboda haka wato Allah Maɗaukakin sarki ya ce wan fihinna, da abin da yake cikinsu gaba ɗaya, wato sammai ɗin da ƙasai ɗin dukkansu gaba ɗaya, Allah ya ce wa in min shay'in, ya ce babu wani abu daga cikin abubuwan da Allah ya halitta a sammai ɗin ko a ƙasai ɗin, ɓangaren mutane ko aljanu ko sauran halittu daban-daban, wato illa yusabbihu, face yana tasbihi ne bihamdihi, da godiya ga Ubangiji. Yana yin subhanallah alhamdulillah, yana tasbihi ga Allah da tsarkake shi. Don me? Saboda wannan aiki ne wanda Allah ya lazamta shi ga bayinsa kowane iri. Walakin Allah ya ce sai dai la tafqahuna tasbihahum, ku mutane ba za ku iya gane tasbihi na tsuntsaye ko na dabbobi ko na ƙwari ko na ciyawa ko na dutse ko na rana ko na wani abu daban, ba za ku iya ganewa ba, domin suna da lugoginsu da suke amfani da shi tsakaninsu da Ubangiji, shi ya sani, su sun san abin da suke faɗi. Amma mu 'yan adam ba za mu iya jin me suke faɗa ba, ba mu san me suke faɗa ba. Saboda haka shi yasa Allah ya ce ba za mu iya fahimtar abin da suke gabatarwa ba dangane da tasbihin da suke yi. Saboda haka wajibi ne mu ƙara lura, mu ƙara ganewa, wannan al'amari ne na Allah wanda Allah ya sanya shi ga ainihin bayansa. Innahu, yanda al'amarin Ubangiji yake, kana haliman, Allah ya kasance mai yawan haƙuri ne, ghafuran, mai gafara ne ga bayansa da suka tuba suka gyara ayyukansu suka koma ga Allah, to Allah zai yafe musu kuma zai yi haƙuri akan halin da suke ciki. Allah ya sa mu dace. Na'am.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idza qara'ta alqur'ana, idan zaka karanta alqur'ani ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna, wato za mu sanya a tsakaninka da tsakanin wadda ba su yi imani ba, bil akhirati, da ranar tashin alƙiyama. Ma'ana wadda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar tashin alƙiyama ba, to abubuwa da suke shirye da shirye-shirye na don kwafar da ci gaban karatun alƙur'ani da don kwafar da isar da karatun alƙur'anin ko kuma wa'azin da yake ciki, Allah ce za mu sanya hijaban masturan, wato wani hijabi shamaki wanda ba za su iya ainihin wato hana karatun alƙur'anin ba. Saboda haka sai ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu kasala, ya sanya musu mutuwar jiki, ya sanya musu rashin fahimta da rashin ganewa, har ma a jarrabe su da bacci, ya zamanto al'amarin ya gagara samuwa yanda su suke da buƙata. Allah ya kawar da wannan gabarinsu. Saboda haka Allah Ubangiji ya samu dace. Sai Allah ya ce min,
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
To duk abin
وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa Waja'alna ala qulubihim akinna. Allah ce sai muka sanya ainihin wato wani yimƙewa ko rufewa, wato wanda ya makare ainihin wato kunnuwansu, aka toshe kamar a zo a samu narkakkiyar dalma a kwarara ta kasan duk abin da aka zo aka narka dalma aka rufe shi, to ya tosu yadda ya kamata. Allah Maɗaukakin sarki ya ce za mu sanya wannan wato an yafqahuhu, ta yadda zai zamanto ba za su iya fahimtar alƙur'anin ba. Ga su gashi yana karantawa, yaransu ne, ƙabilarsu ne, daga cikinsu ya fito, ga kuma karatu, amma ba za su iya gane su fahimta ba. Wa fi adhanihim waqra. Allah ya ce sai a sanya wani nauyi da toshewa a cikin wato kunnuwansu, ba za su iya sauraro ba, ba za su iya jiji na fahimta ba, sai dai kawai su ji abin kamar wani wato rugugi kawai ake, babu fahimta babu ganewa, don Allah ya cire wannan abin gabarin zukatansu. Saboda haka muna roƙon Allah ya tsare mu ya kare mu akan yadda al'amari yake. Ya ce wa idza zakarta rabbaka, idan ko ka tayi tunawa da Ubangijinka fil qur'ana, cikin alqur'ani, wahdahu shi kadai, ka tayi zaka karanta ka bautata wa Allah, ko zo kana bayani akan wannan wallau, sai kaga sun juya baya, ala adbarihim, wato abu a bayan bayan su sun gudu, ba sa so su ji maganar Allah, ba sa so su ji karatun alqur'ani, nuhuran sun gudu saboda rashin yadda da amincewa. Domin kullum wato idan mutum ya zamanto ba shi da rabo, ba shi da albarka, to duk guran da aka zo ana karanta alkur'ani sai kaga yana nisantar wannan waje. Allah ya ji kan Malam Muhammad Awwal Yahaya, yayan shugaban malamai ta ƙasa, wata ran yana ba mu labari ya ce ya zo yana sauraron karatu. To akwai wani wanda yake karatu da Inyamaranci, yana abin nan, yana karatun da Inyamaranci, tana ji tana ta mamaki, wannan yaransu ne da komai da komai. Da aka zo daidai guran da yake cewa ba wanda za a bautatawa da gaskiya sai Allah, sai ta toshe kunnanta, ta yi maza ta wuce wajen. Ya ce to kaga ashe lallai abin da ake faɗi, wanda ba shi da rabo ba zai saurari alkur'ani yadda ya kamata ba, musamman abin da ya shafi kaɗai ta Allah da bautar Allah shi kaɗai. Saboda haka komai sun yadda za a iya faɗa su saurara, amma da zara an ce bautar Allah shi kaɗai, to anan kuma za ka ga tashin hankali na wadda ba shi da rabo, za ka ga matsala wadda za ta bayyana a gare shi. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka wannan shine babban abin lura, abin ganewa. Mu sani bautar Allah wallahi ita ce abin da ya kamata kowa ya riƙe ta sau da ƙafa, dare da rana, safe da yamma. Kada a yi wasa da bautar Allah. Jama'a, rayuwa wata aba ce wanda take yar gajeriya, idan ka sake ta ƙare baka alaƙa da Ubangiji, baka kaɗai ta Allah, baka da aƙida, wallahi ka yi wa kanka sawarware. Duniya zai ta zamanto ba daɗi a gare ka, haka kuma lahira ma za ta zamanto ka waye gare cikin bala'i. Allah Ubangiji ka tsare mu, ka kare mu, ka mana maganin dukkan abin da zai zamanto bala'i da shari gare mu. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka ɗora mu akan daidai. Ga dukkan alamu an nuna mun lokaci yayi, za mu tsaya a nan da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, da muka yi kuskure Ubangiji Allah ya yafe mana. Muna addu'a yan agajinmu, Ubangiji Allah saka musu da alkhairi, da yan midiyan mu, da shugabanninmu na kwamitin tafsiri, da shugabannin ƙungiya, da dukkan sauran bayan Allah da suke taimakawa dangane da tafiyar da waɗannan ayyuka. Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka ɗora mu akan daidai, Allah ka sa mu dace. Nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.